Ba wa Kano Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso a matsayin ɗaya daga cikin iyaye a cikin wannan jiha ba ƙaramin tasiri ba ne, ba ƙaramin alkhairi ba ne a gare su. Sunana Jafar Salmanu Bala Tagina, wanda aka fi sani a kafafen sada zumunta da Real Saljaf Tagina, a tsohon sakatare na Kwankwasiyya Reporters Niger State Chapter, sannan ciyaman riƙo Kwankwasiyya Reporters Niger State Chapter. Na zo wannan gidan TV domin in gabatar da kaina kuma in nuna jin daɗi na akan abubuwa da suke faruwa wanda mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, yake gudanarwa a halin yanzu, musamman abin da ya shafi ɓangaren ilimi da kyautatawa al'umma. Kuma wannan abu ne mai kyau wanda kowace ƙasa, kowace al'umma take so kuma tana alfahari da shi. Muna masa fatan alkhairi, muna roƙon Allah Subhanahu Ta'ala ya masa jagora akan ƙoƙari da yake yi. Allah ya kama masa, kada Allah ya bashi da dubaran shi. Muna kuma ƙara jinjina ma Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, Madugu uban tafiya, a bisa ga jajircewa da ya yi domin ganin wannan gwamnati ta kafu. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, gwamnati ta kafu. Muna masa fatan alkhairi, muna roƙon Allah ya ƙara masa ƙarfin gwiwa. Muna roƙon Allah yadda jihar Kano ta samu wannan shugabanci, muna roƙon Allah shi ma gwamnan jihar Neja Allah ya bashi ikon kamanta irin wannan abin da yake faruwa a Kano na alkhairi. Ina so in ja hankalin mutanen Kano domin su san arziki da Allah ya ba su. Menene arziki? Ba wa Kano Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso a matsayin ɗaya daga cikin iyaye a cikin wannan jiha ba ƙaramin tasiri ba ne, ba ƙaramin alkhairi ba ne a gare su. A Kano ku kuna son Kwankwaso ne domin kun ɗana abin da ya yi na alkhairi. Mu ko jihar Neja muna son sa ne ziriyan matuƙar soyayya, domin ba mu san daɗinsa ba, domin bai taɓa mulki a yankin mu mun ga irin mulkin da ya ba. Amma muna so mu tabbatar muku da cewa ku riƙe Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso a matsayin jagora. Najeriya karan kanta tana buƙatan irinsa, domin jihar Neja mun fi ku son Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Ku kuna nuna masa so ne domin kun taɓa ganin abin da ya yi, amma mu kuma ba mu ga abin da ya yi ba. Amma duk da haka mun fi ku san shi, kuma muna fatan Allah Subhanahu Ta'ala ya masa jagora, ya ƙara masa ƙarfin gwiwa, ya ƙara masa ɗaukaka. Allah ya tabbatar da shi a matsayin shugaban ƙasar Najeriya idan Allah ya kai mu a zaɓe mai zuwa, insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.